Assalamu alaikum. To, ga wadda ba su buɗe wallet na Alpha Network ba. So yau ga za mu nuna mutane yadda mutum zai buɗe shi wannan wallet nasu. Mai sauƙi ne in mutum ya shigo cikin Alpha Network nashi kamar haka. So mutum sai ya zo sai ya danna gefen nan wurin. To amma mutum ya tabbatar da cewa ya ɗan kwana 2 yana mining, kamar a misali a ce ka fara da sati ko sati 2, kafin nan za su ba mutum daman da zai buɗe wallet nashi. In mutum bai kai wannan lokacin ba, ba za su ba shi daman ya buɗe wallet ba. To daga zaran ka buɗe da sati 1 ko 2 hakan nan, za su baka wannan options ɗin a nan wurin. Lokacin da ka je ka yi updating na app naka Play Store, za su baka shi. So abin da mutum zai yi shine sai ya zo sai ya danna wannan options ɗin. In ya danna wannan option ɗin, zai buɗe masa page na mainnet kamar haka. So abin da mutum zai yi a nan wurin shine, so nan wurin ɓangaren send ne, nan kuma ɓangaren receive ne. Zan zo in yi bayaninsa daga baya. To yanzu abin da mutum zai yi shine sai ya danna wannan wurin transfer ɗin. Kana danna wurin transfer, zai kawo ka options kamar haka. So ya kawo ka options kamar haka, shi ma nan wurin zan zo in yi wa mutane bayanin yadda yake. So abin da mutum zai yi na biyu shine sai ya danna wurin account ɗin nan. To kana danna wannan wurin account ɗin, zai buɗo maka bayanan ka na wato ainihin Alpha Network naka. In kun lura, ga bayanan mu a nan, something Abubakar, nan kuma coins namu ne a nan. To kai ma naka haka zai bayyana a nan wurin. So a nan wurin ƙasa nan gashi nan suna cewa daily transactions. Wannan adadin yawan transaction da mutum zai yi a rana shine kamar 30 kenan. So nan kuma suka ce daily coin total. Nan kuma suka ce adadin coin total ɗin shine 5,000. Adadin wato coins ɗin da za ka iya transfer nasu shine guda 5,000 a rana. Sannan transaction kuma za ka iya yi ɗai-ɗai har sau 30 a rana. So yanayin yadda suka ba da limit ɗin transaction da kuma yawan coins ɗin da za ka yi transaction da kuma adadin yawan transaction da za ka yi. Sannan abu na biyu shine nan wurin in mutum yana son za ka yi copy na wallet address naka, so za ka danna nan ne. Kana danna nan wurin, ka yi copy na wallet address naka. Sannan ƙasa nan wurin kuma za ku ga something Bitcoin not available yet. To nan za su buɗe ɓangaren Bitcoin da kuma ɗayan wannan ɗayan Ethereum ne. Shi ma za su buɗe shi amma ba yanzu ba tukunna. Ina ga suna jiran wani lokaci kafin nan su zo su buɗe. So yanzu gashi nan mun riga da mun buɗe wallet namu. So yanzu in kamar misali muna son za mu tura wa mutum coins, abin da za mu yi shine za mu dawo sai mu shigo sai mu zo wato ainihin ɓangaren wannan transfer ɗin. Abin da za mu yi, za mu tura mutum coins. Muna dannawa zai kawo mu options kamar haka. So gashi nan nan wurin yana nufin sender, nan kenan mainnet wallet nasu kenan na Alpha Network. Nan kan ba sai mutum ya taɓa ba. Nan kuma gashi nan receiver. Wato nan wurin receiver ɗin shine wallet address na mutum, shi za ka karɓa sai ka saka a nan. Nan kuma amount, gashi nan adadin kuɗin da coins ɗin da mutum yake son zai tura na Alpha Network, shi zai saka a nan wurin. Ya saka adadin coins ɗin, sai kan mutum ya zo sai ya danna wurin transfer ɗin nan, shikenan transfer naka zai tafi. So in transfer naka ya tafi, inda zaka je ka duba transfer naka ya tafi shine zaka dawo wato ainihin shi wallet naka, cikin coins naka nan wurin zaka samu cewa an ɗau wannan adadin coins ɗin da ka tura ɗin. In kuma kana son ka wato ainihin ga inda transaction bayanan ka transaction naka yake, zaka zo ka danna wannan wurin activity ɗin nan. Mutum yana danna wurin activity ɗin nan, zai ga bayanin transaction nashi ko guda nawa yayi a nan wurin. Wannan ɓangaren blockchain kuma, ɓangaren blockchain ɗin nan shine adadin wato transactions da aka yi na shi ɓangaren shi Alpha Network shine a nan wurin blockchain ɗin nan. Kana shiga zaka je ka samu dukka transactions da ake ta yi a duniya na shi wannan Alpha ɗin, shine zaka samu a nan ɓangaren. Wannan kuma ɓangaren naka ne inda mutum zai yi. Sannan in kuma mutum ya zamto kai ne kake son za a turo maka Alpha Network, abin da za ka yi shine guda ɗaya, za ka danna wannan wurin, in kai copy wallet address naka sai ka ba wa mutum. Kana ba wa mutum, shi kuma muka ce in ya zo zai shiga nan ɓangaren transfer, yana shiga zai zo ya bashi page kamar haka. A nan wurin muka ce dama ba sai ya taɓa ba, zai iya barin shi haka. Nan sai ya saka wallet address naka, nan sai ya saka adadin coins ɗin da yake so zai tura maka, sai ya danna transfer. So yadda dai ake wato ainihin buɗe wallet na shi Alpha Network da kuma yadda ake turawa da kuma yadda ake turo wa mutum, yadda ake karɓa kenan, da receiving da sending. So yadda abun yake kenan.